Da suka yi mata da maza an game ana tashar holiya ana shagali. Da Allah aiko mala'ika lokaci ɗaya gaba ɗaya duk gidan dama ya rifta gaba ɗaya, duk wanda ya gidan yake gidan ba wanda ya hita ko mutum ɗaya. To mi ka game almar'u mata alama asha alai, duk abin da kan rayu kana aikata wannan abin, to in mutuwa ka ta zo shi zai dawo maka. In ka rayu kai banda a share a share, banda mugayen kalamai, banda alfasha, sai rantse-rantse, babu abin da kan rayu da shi, shi kan rayu kana ta yi a rayuwarka. To Allah ya kiyaye mutuwa ka ta zo shi zai ta dawo ma fa. Saboda mi yanzu ba ka riko Allah subhanahu wata'ala ya ce la ya zalimun nasa shay'a walakin nan nasu anfusahum yazlimuna. Allah bai zalunta bayan Allah daidai da kan akaiwa, sai dai mutane su zalunci kansu da kansu. Ka rayu kana ta ambatan Allah, mutuwar ka ta zo kalmar nan da kaka ta faɗi ta Allah, Allah ya ƙwace maka ita. Wannan zalunci ne, ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. Allah ya nisata daga wannan. Shugaba ma Allah ya ce mai shugaba sayyidina Rasulullahi manzo Allah hashahu an yi hurimal raji muharimahu. Wanda zai zo ya zo inda shugaba na neman alfarma, Allah ya tsari annabi bai ma alfarma ba, ka zo kana neman bara inda Muhammadu Rasulullahi baka samu ba. Iza shufi al mahbubu jaza mubharij. Idan shugaba yayi ceto manzon Allah, jabu wanda ba komai ba shi ma zai shiga ceton Muhammadu Rasulullahi. Saboda haka shine muke fatar ceton manzon Allah, Allah ya samu a ciki. Ashafa'ati haqqu, ceto na gaskiya ne, inji shugaba ce ceto na gaskiya ne. Amma duk wanda bai yi imani da ceton ba kuma shi ma manzon ba zai cece shi ba. Sai ka yi imani da shugaban mai ceto ne, don haka zai cece ka. Me ya dace bayan Allah mu yi? Mu mai da al'amarin mu ga Allah, mu so shugaba so na haƙiƙa, mu yawaita masa salati, mu yawaita zikirori saboda.